Abuja, wato International Conference Center Abuja. OON Alhaji Muhammad TJ.
كذلك قال ربك هو علي هين. وقد
Okay. Hey.
وزكاة وكان تقيا وبرا بوالديه ولم يكن جبارا عصيا. وسلام عليه يوم ولد ويوم يموت ويوم يبعث حيا. واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا.
Idris bin jagorancin.
CON da jihar Gombe.
سويا. قال إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا. قال إنما أنا رسول ربك لأهب لك غلاما زكيا.
أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما
بشر ولم أك بغيا. قال كذلك قال ربك هو علي هين ولنجعله آية.
Muhammad Sani Yahaya.
ورحمة منا.
Kiran ga wakilin sarki. Wani baba. Ga wannan kwaje gurin shi. Wannan ya ku wuce mana. To, je ka kuje. Can na san me kake hari. Akwai dalilin da yasa ba ka ba shi. Akwai abin da suka ba. Ka gane duk kyamaramen da suke da bidiyo kamera. Wanda aka ba illa ni aka ba ƙwaya uku muka bayar ya raba waɗanda ma suke zaune da su. In ka kawo ka bani.
Na wuce a mota.
Ke sun baka ruwa? Why you giving
To ai shi yanzu damuwan shi ka a yi dare baya da shi ne ke tafiya. Abubuwan shi ma abubuwa ya kyau. Tun ran da ya gina. A shi ke tafiya.
An shigo aiki na idan fa an zama da
Wani ya kira ni wai a waya, ban san shi ba. Kai ne Malam Hamza? Ce a babana ne. Kai ne Malam Hamza? Ce a babana ne. Ce ka duba za ka ga hoton shi, shi ne Malam a zaune, shi ne Malam Hamza, ba shi ba ni ba ne.
Ba mana. Bara, eh,
Shi yaron
Kebi.
Accommodation ma kake
Muka je muka kwanta.
Amma ya ga mutum a shi
Eh, amma na tare muka zo dai, amma ya sun gudu sun bani. Na zo da waɗannan abin da ina so in yi shi yau da kyau.
Mun ba da uku da jiya.
Za ka yi ɗaukan hoto ne.
Ya fama.
To kun gama?
Kuma in ya nuna ma gurin da za a saka, ka sani, yanzu akwai wani wallahi lokacin da muka zo da amma irin mutane su mota wai gurin su ba da
Ya zare kawai.
Ko da muna magana ne akan Nasiru a cikin Ibrahim da zai shafi kuma yaron Kaduna neman shi ya tsaya ya yaron yana kashe jiya ma Nasiru takarda saboda ganin dole a yi da
Shi ma yanzu
Ba da ma ni zan tsaya ma ni sai ku bani.
Shi dare ne ba ya so.
Ka gano.
Assalamu alaikum. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu tarin albarka, tun daga kan uban gayya, uban tafiya, Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Alhaji Yahaya Jingir, tare da manya-manyan mataimakansa, wazirai na ƙwarai, ga Fadilatu Sheikh Yusuf Muhammad Sambo Rigacikun, ga sa'i na ƙasa, ga manya-manyan jagorori, Director General na First Aid Group of Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, bayin Allah masu tarin alkhairi, mahaddata Alkur'ani, ga su Allah ya haɗo mana su a wannan babban zaure na ɗakin taro na ƙasa da ƙasa wanda ke babban birnin tarayya Abuja. Gashi Allah da ikonsa da rahamansa mun a haɗu a wannan rana da aka ambata domin gidauniyar tallafa wa ilimi da ilmantarwa wanda wannan ƙungiya ta saba gabatarwa, haɗaɗɗiyar ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, kafawan Fadilatu Sheikh Muhammad Thani Alhaji, kafawan marigayi a Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya, tagammadahu Allah bi rahmati, wanda take ƙarƙashin jagorancin shugabanta na ƙasa kuma shugaban majalisar malamai a Sheikh Muhammad Thani Alhaji Yahaya Jingir. Muna addu'a Allah ya ƙara wa malam taimako da gudunmawa bisa ga wannan ayyuka da yake gabatarwa, da sauran mataimakansa tun daga matakin ƙasa har zuwa mataki na ƙasa. A daidai wannan lokaci, kafin shiga abin da ke hannunmu na jadawali na wannan program, za mu gabatar da waɗansu daga cikin makarantanmu su fara karanta mana ayoyi na Alkur'ani domin mu ƙara samun nutsuwa.
Wanda kuma nake farin cikin gayyatar wanda zai fara karanta mana Alkur'ani mai girma shine Hafiz Umar Mika'il, babban coordinator da ke lura da gasar karatun Alkur'ani mai girma na jihar Filato, ɗaya daga cikin alaramominmu na ƙasa, da ya zo ya karanta mana ko da ayoyi guda 5 daga cikin ayoyin Allah don mu ƙara samun nutsuwa. Da fatan Allah ya bada nasara, Allah kuma ya sa yadda wannan taro muka haɗu lafiya, aka gabatar da wa'azozi jiya lafiya, ya sa mu gabatar da wannan taro lafiya cikin gagaruman nasarori wanda ma ba mu taɓa samun irinsu ba. Aka Allahu bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة. يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش. فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية. وأما من خفت موازينه فأمه هاوية. وما أدراك ما هي، نار حامية. صدق الله العظيم.
Mun saurari Hafiz Umar Mika'il, Allah ya kyakkyawan sakayya. Har yanzu na farin cikin gayyatar Hafiz Zubairu Adam Ibrahim Mai Shafi, idan yana kusa shi ma yana da mintuna kamar guda 2. Hafiz Zubairu Adam Ibrahim Mai Shafi, idan kuma baya kusa kafin ya iso, ina farin cikin gayyatar Hafiz Sa'adu Dalar daga jihar Bauchi, shi ma yana da mintuna guda 2. Da fatan Allah ya ƙara mana nasarori.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون. وجاهدوا في الله حق جهاده هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج، ملة أبيكم إبراهيم، هو سماكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس. فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم، فنعم المولى ونعم النصير. صدق الله العظيم.
Mun saurari Hafiz Sa'adu Dalab daga jihar Bauchi ya karanta ayoyin Alkur'ani kuma mun samu nutsuwa ƙwarai. Allah ya maka kyakkyawan Har yanzu na farin cikin gayyatar Hafiz Ibrahim Abdulkarim daga jihar Filato, shi ma yana da mintuna 2. Da fatan Allah kai ma ya baka nasara, Allah ya amfanar da mu daga abubuwan da muke sauraro na ayoyin Allah masu girma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها نعم أجر العاملين. صدق الله العظيم.
Jazakumullahu anna wa anil Islami khaira. Mun saurari Hafiz Ibrahim Abdulkarim daga babban birnin jihar Filato, garin Jos ta Arewa, ya karanta mana ayoyin Alkur'ani. Allah ya saka da alkhairi. Kuma kamar yadda na muku albishir, wannan wuri Allah ya tara mutane waɗanda suke masu daraja, wanda Allah ya daga darajarsu. Muna fatan Allah ya sa yadda muke ganin farin ciki a nan, Allah ya sa na gobe kiyama ma ya fi haka. Wannan wuri jama'a haske na ƙara ƙaruwa. Ana cikin karatun Alkur'ani sai na ga wani babban gwarzo, wani kuma jarumi, kuma khadimi wurin ayyukan addini, Chief Servant His Excellency Alhaji Babangida Mu'azu Talban Mina. Ranka shi daɗe, barka da isowa. Kana goyon bayan Alkur'ani, kana goyon bayan ayyukan addini, Allah ya ƙara daga darajarka. Yadda ka zo nuna goyon bayanka ga wannan aiki, Allah ya biya maka bukatunka na alkhairi da sauran ire-iren ka baki ɗaya. Har yanzu na farin cikin gayyatar Hafiz Dr. Shehu Ibrahim daga jihar Nasarawa, shi ma yana da mintuna 2, ya zo ya karanta mana ayoyi daga Alkur'ani mai girma. Falyatafaddal mashkura. Hafiz Dr. Shehu Ibrahim. Wannan ɗalibi ne na mu'assasa makarantar da take renon yara wurin karantar da littafin Allah ta babban birnin Jos, kuma yanzu ya kai matakin dokta a karatu, lecturer ne a university mu da take jihar Nasarawa a garin Kano.
أعوذ بالله من الشيطان جاءكم المؤمنات مهاجرات فامتحنوهن، الله أعلم بإيمانهن، فإن علمتموهن مؤمنات فلا ترجعوهن إلى الكفار، لا هن حل لهم ولا هم يحلون لهن، وآتوهم ما أنفقوا، ولا جناح عليكم أن تنكحوهن إذا آتيتموهن أجورهن، ولا تمسكوا بعصم الكوافر واسألوا ما أنفقتم وليسألوا ما أنفقوا، ذلكم حكم الله يحكم بينكم، والله عليم حكيم. وإن فاتكم شيء من أزواجكم، وإن فاتكم شيء من أزواجكم إلى الكفار فعاقبتم فآتوا الذين ذهبت أزواجهم مثل ما أنفقوا، ذلكم حكم الله يحكم بينكم، والله عليم حكيم. يا أيها النبي إذا جاءك المؤمنات يبايعنك على أن لا يشركن، يبايعنك على أن لا يشركن بالله شيئا ولا يسرقن ولا يزنين ولا يقتلن أولادهن ولا ياتين ببهتان يفترينه بين أيديهن وأرجلهن ولا يعصينك في معروف فبايعهن واستغفر لهن الله، إن الله غفور رحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتولوا قوما غضب الله، لا تتولوا قوما غضب الله عليهم قد يئسوا من الآخرة، قد يئسوا من الآخرة كما يئس الكفار من أصحاب القبور. صدق الله العظيم.
Alhamdulillah, mun saurari karatun Alkur'ani mai girma daga ɗaya daga cikin alarammominmu, Dr. Shehu Ibrahim daga Keffi. Allah ya saka da alkhairi. Jama'ar musulmi, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu iko muka halarci wannan babban ɗakin taro Na duniya, International Conference Hall ko Center na da yake nan Abuja, kuma don gabatar da asusu na raya ilimi da ilmantarwa wanda haɗaɗɗiyar ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna ta ƙasa da ƙasa take gabatarwa kowace shekara ƙarƙashin jagorancin Khalifan Malam na farko, Fadilatu Sheikh Muhammad Alfani Yahaya Jingir. Kuma gashi a zaune da mataimakansa da manya-manyan baƙinmu da dukkan jama'a da suka halarci wannan ɗakin taro. Don haka ya ba da umarnin cewa ya kira shugaban majalisar malamai ta jihar Plateau, Dr. Hassan Abubakar Dikko, domin ya buɗe mana wannan taro da addu'a.
Mu yi salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وارحم محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Mu karanta Suratul Nasri don tawassuli da ita dangane da abin da ya tara mana. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. Mu karanta Suratul Ikhlas don daɗa roƙon Allah ya tabbatar da ikhlasi da tauhidi a cikin zukatanmu. Mu karanta Falaki da Nasi tawassuli da su, Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya zaunar da Najeriya lafiya, ya ba mu nasara ga zaɓuɓɓukan da muka fuskanta, ya mana zaɓi ba mu za mu yi zaɓi ba, ya ɗora mu akan daidai, ya kau da mu daga kuskure. Don shi ya san daidai, shi ya san abin da ya dace da mu. Mu yi tawassuli da waɗannan surori guda biyu, Falaki da Nasi. Ya Allah subhanahu wa ta'ala, mu bayinka ne, ba mu da dabara, ba mu da hila, sai inda ka fuskantar da mu. Muna da iyaye da kakanni sun riga mu gidan gaskiya, ba su kai ga ganin wannan rana ba. Ubangiji Allah, muna tawassuli da wannan taro na al'umman musulmai, Ubangiji ka gafarta musu. Muna da ‘ya'ya da mata da kanne da jikoki waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, Ubangiji Allah ka ji kansu ka rahamshe su. Muna da malamai, Ubangiji Allah ka musu rahama. Ya Allah subhanahu wa ta'ala, jagororinmu na yanzu waɗanda muke ƙarƙashin jagorancinsu, Allah Maɗaukakin sarki, da mu da su ka ƙara mana imani. Kar ka bar mu da dabarar kanmu, ka ɗora mu akan daidai, ka kau da mu daga kuskure. Marasa lafiyar mu, Ubangiji Allah ka ba su lafiya. Masu lafiya, Ubangiji Allah ka tsare masu lafiyarsu. اللهم أنت السلام ومنك السلام، تباركت يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم انصر من نصر دينك بماله أو بجاهه أو بعلمه.
اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين. اللهم لا تدعنا لا ذنبا في مجلسنا هذا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا دينا إلا قضيته، ولا حاجة لك رضا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها ويسرتها يا أرحم الراحمين. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، ودنيانا التي هي فيها معاشنا، والآخرة التي هي فيها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، والموت راحة لنا عن كل شر، ببركة يا أرحم الراحمين. اللهم أعنا على تربية أنفسنا، اللهم أعنا على تربية أنفسنا، اللهم أعنا على تربية أنفسنا وأولادنا وأزواجنا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Allah ya saka da alkhairi. Wanda zai biyo baya shine dan karanta mana Alkur'ani mai girma a taƙaice, Alhafiz Abdulrahman Ahmad.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والليل إذا يغشى، والنهار إذا تجلى، وما خلق الذكر والأنثى، إن سعيكم لشتى. فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى. صدق الله العظيم.
Alhafiz, Allah ya saka da alkhairi. Ajandar mu ta gaba, welcome address by Sheikh Yusuf Muhammad Sambo Rigachikun, Deputy National Chairman, Ulama Council, JIBWIS. A yanzu za mu saurari maraba da baƙi daga mataimakin shugaban majalisar malamai ta ƙasa na ɗaya, Sheikh Yusuf Muhammad Sambo Rigachikun. فليتفضل مشكورا.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وذريته وأهل بيته وسلم. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم طهر قلوبنا من النفاق، وأعمالنا من الرياء، وألسنتنا من الكذب والغيبة، وأعيننا من الخيانة، إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. Bayan haka, masu girma manyan baƙi, musamman mai girma Talban Minna, Alhaji Babangida Aliyu, Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir ya ce in ƙara yi maka addu'ar fatan alkhairi da gamawa lafiya. Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir ya ce mu gaya maka daga cikin sha'awar da kake bashi, tun kana gwamna ake gayyatar ka wannan taro na education, kana amsa gayyata, kuma har zuwa yau ɗin nan da baka akan wannan mukami na gwamna, baka daina amsa addu'ar wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ba. Malam ya ce yana maka addu'o'in fatan alkhairi da gamawa lafiya. Sauran manyan baƙinmu, musamman waɗanda suka wakilci wasu daga gwamnoninmu da kuma waɗanda suka wakilci wasu ministoci, duka muna maku barka da zuwa, da fatan Allah mai girma da ɗaukaka ya saka maku da alkhairi. Bari in koma ga ainihin babbar kujera da ta tara mu a wannan guri, ita ce kujerar shugaban majalisar malamai ta ƙasa da ƙasa, Fadilatu Sheikh Muhammadu Sani Alhaji Yahaya Jingir, wanda wannan taro na alkhairi malam shi ya tara taron, shi ya gayyato mu gaba ɗaya muka taru a wannan guri. Akramakallahu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sakatariyar na wannan ƙungiya da ainihin 'yan agajinmu gaba ɗaya da shugabannin malaman jihohi da ainihin shugabannin gudanarwa, duka suna maka jinjina bisa kasancewar baka fi kwana 3 ko 4 da dawowa daga tafiya ba, amma kana dawowa kuma ka ɗoru akan aikin da ka saba. Muna maka addu'a Allah ya saka maka da alkhairi. Sa'i na ƙasa Sheikh Sa'idu Hassan Jingir, shi ma Allah mai girma da ɗaukaka ya azurta shi da zuwa wannan taro mai albarka, tare da daraktan 'yan agaji na ƙasa da mataimakansa, da shi kanshi Sheikh Abdul Nasir Abdulmuhyi, shugaban majalisar gudanarwa, da mataimakansa, duk sun samu halartowa wannan taro. Fatanmu wannan taro da aka kira na gidauniyar ilimi da ilimantarwa, to Allah ya ba mu gagarumin nasara, kuma Allah ya sa a yi taron lafiya a tashi lafiya. Da zaran an yi irin wannan kira, kiran mutane ake yi a faɗaitar da su su fitar da dukiya su ci gaba da taimaka ma wannan tsaftataccen addini namu, addinin Musulunci. Ita dukiya ba an yi ta bane don a tara ta kawai a riƙa kallanta, ko mutum ya sa kuɗi a akwati kawai, ran da ya ga dama ya buɗe akwatin ya ga daloli, ya ga pounds, ya ga sterling, ya ga sauran kuɗaɗe, Deutsche Mark, riyal da sauransu, ya tattaɓa su ya ji su lafiya lau, ya ce masha Allahu la quwwata illa billah. An yi kuɗi ne don a taimaka ma addinin Musulunci da su. Akan wannan ne Allah ya kira mu ya ce ha antum ha'ula'i tud'auna litunfiqu fi sabilillah faminkum man yabkhal wa man yabkhal fa innama yabkhalu an nafsihi wallahu al-ghaniyyu wa antumul fuqara wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. Ga ku ya ku wa'annan bayin Allah, al'ummar musulmin Najeriya, mun cika wannan gurin taro da ku sama da ƙasa. To ga Allah yana kiran ku da kalmar shi mai tsada, tud'auna litunfiqu fi sabilillah, ana kiran ku dan ku ciyar da dukiyar ku fi sabilillah. Amma babban abin bakin ciki, faminkum man yabkhal, akwai wanda yake ma Allah rowar abin da ya bashi. Sai Allah ya ce wanda biye rowa, fa inna ma yabkhalu an nafsihi, yayi wannan rowar dan kanshi ne, domin wallahu al-ganiyyu, Allah ne da ɗan mawadacin nan, wa antumul fuqara, ku kuma ku ne mabukata.
Wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum, in kuka juya baya sai Allah ya canza ko ya musanya waɗansu mutane ba kuma, kuma la yakunu amsalakum, kuma ba za su zama kamar ku ba, maruwata waɗanda ba sa taimaka ma addini. ‘Yan uwa, akwai ayyuka masu ɗimbin yawa da malam yake jagorantar mu akan yin su. Ga kotun university ta wannan ƙungiya Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, ga aikin ginin masallaci na Guzafe, ga kuma wannan gidauniya ta ilimi da ilimantarwa, ga ainihin taron samina da ke gabanmu wanda za a yi, ga ayyuka nan da yawa a gabanmu. Allah ya ba da ikon taimakawa. Yadda muka taro a wannan guri, Allah ya ba mu nasara, kuma Allah ya mai da kowa gida lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, mun saurari maraba da baki daga mataimakin shugaban majalisar malamai ta ƙasa na ɗaya, Sheikh Yusuf Muhammad Sambo Rigachikun, Waziri Sirikin. Allah ya saka masa da alkhairi. Ajandar mu ta gaba, da yake yau kun san magana ce ta a tara alkhairi, za mu kira shugaban wannan taro, mai martaba Sarkin Nasarawa, Alhaji Ibrahim Usman Jibrin CON, wanda Dr. Alhaji Ibrahim Sodangi, jakadan Nasarawa, yake wakilta, don ya zo ya gabatar da jawabinsa. Ranka ya daɗe, jakadan Nasarawa, falyatafaddal mashkura.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A zan bi tsari wanda ya gabatar da bayani ya jera bisa ga na farko shugaban wannan ƙungiya da kuma Sheikh Yahaya Sheikh Sani Yahaya Jingir da manyan-manyan baki da.